Anani ce, ga tunan gatanan ku. Wata rana wasu aljanu biyu suna yawo a sararin samaniya. Ko da suka kalli ƙasa sai suka hango wani ƙatoton ƙauye, wato ƙauyen Saminaka. Koren aljani ya ce wa baƙin aljani, "Kai, amma wannan ƙauye da kyawu yake, ga girma, daga gani kuwa duka mutanen ƙauyen nan mutanen arziki ne, ba za a samu na banza ba." Baƙin aljani ya ce wa koren aljani, "Kai haba abokina, ka taɓa ganin bil'adama a ce dukkaninsu mutanen kirki ne ba na banza? Mu dai je mu leƙa mu gani, na tabbata ba za a rasa mugun iri a cikinsu ba." Da baƙin aljani da koren aljani suka yi ta musu a tsakaninsu. Daga baya sai suka yanke shawarar cewa za su sauka su shiga wannan ƙauyen, su duba ko dukkanin mutanen ƙauyen mutanen kirki ne, ko akasin haka. Shi kenan kuwa sai suka sauko suka yi ta yawo a cikin wannan ƙauye. Su shiga nan, su fita nan, su faɗa nan, su shiga can, duk dai suna ta karantar halayen mutanen garin. Can koren aljani ya ce wa baƙin aljani, "Na gaya maka mutanen garin nan mutanen kirki ne, ga su nan sai hada-hadarsu suke yi a cikin nutsuwa. Shin ko ka ji wani ya yi faɗa da wani? Ko ka ji wani ya ɗauki abin wani? Na gaya maka mutanen kirki ne." Baƙin aljani ya ce wa koren aljani, "Kash! Saurin me kake ne abokina? Ai dai bamu gama zagayen ba ko?" A dai cikin wannan ƙauyen, wato ƙauyen Saminaka, akwai wani mutum mai suna Malam Tsalha. Malam Tsalha dai biredi yake siyarwa. Kusan dukkanin mutanen ƙauyen a hannunsa suke siyan biredi. In dai ka siya sau ɗaya, to fa sai ka dawo domin biredinsa ba dai daɗi ba. Bayan nan kuma Malam Tsalha yakan yi wani abu domin mutane su dawo a duk lokacin da suka sayi biredi a hannunsa. Wato a duk lokacin da aka sayi biredi, in ka je gida za ka ci, idan ka buɗe tsakiyar biredin nan, za ka ga wani ɗan ƙaramin rubutu an yi shi a cikin ‘yar takarda. Rubutun yana ɗauke da saƙonni ne kala-kala, wato saƙonnin fatan alkhairi. Wani zubin idan ka siya biredin Malam Tsalha ka buɗe, a cikin ‘yar takardar da ike sakawa a ciki, za ka iya cin karo da rubutu mai kamar haka: "Ci biredin Malam Tsalha ka zama mashahurin mai kuɗi a ƙauyen Saminaka." Wani zubin kuwa yana iya rubutawa, "Ci biredin nan ka yi tsintuwar kuɗaɗe masu yawa a ƙasa." Wani zubin kuwa zai iya rubuta saƙo kamar haka: "Ci biredin nan ka zama kai ne mafi ƙoƙari a cikin ajinku a makaranta." Bahaushe ya ce fata na gari lamiri, sabida haka ba dai ka siyi biredin Malam Tsalha ba ka ci karo da fatan alkhairi a rubuce a cikin biredin ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa duk lokacin da aka sayi biredinsa ana marmarin komawa domin a daɗo. Sabida haka Malam Tsalha yana yin ciniki ba na wasa ba. Wata rana sai ga wani baƙo a garin ya zo ya tsaya a gabansa ya ce, "Malam Tsalha, na ji an ce duk wanda ya ci biredinka ka ne masa fatan alkhairi. To waɗannan abubuwan da kake rubutawa suna tabbata kuwa ko kuma kawai dai kai dai rubutawa kake?" Malam Tsalha ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Eh, to sukan tabbata mana, fata na gari ai lamiri ko? Kai, na san ba za a rasa ma wasu daga cikin abubuwan da na rubuta sun tabbata ba, sai dai kawai ko a ƙi zuwa a gaya min, sabida kada in ƙara farashin biredi na." Shikenan kuwa sai wannan mutumin ya sayi biredi a hannun Malam Tsalha. To ashe dukkanin abin nan da ke faruwa, waɗannan aljanu guda biyu, wato koren aljani da baƙin aljani, suna nan a laɓe a jikin wata bishiya suna ganin komai. Shikenan yamma ta yi, Malam Tsalha ya tashi ya koma gida. Washe gari da safe kamar kullum sai ga Malam Tsalha a bakin sana'arsa, wato siyar da biredi. A nan ne fa sai ga wani mutum ya taho da gudu yana riƙe da tukunya, tukunyar ƙasa wacce cike take fal da ƙwandala, ƙwandalar amma na gwal. Yana zuwa gurin Malam Tsalha ya ce, "Malam Tsalha, jiya na sayi biredinka, da na buɗe domin na ga fatan da kai min, sai na ga ka sa ci biredin Malam Tsalha, ka yi tsintuwar tukunyar gwalagwalai a cikin daji. Ai kuwa jiya da daddare a hanyata ta komawa gida, na biyo ta daji, shine na tsinci wannan tukunyar cike da gwalagwalai." Shi kansa Malam Tsalha abin ya bashi mamaki. Kawai dai sai ya basar ya ce, "A daman ai haka ake so, fata na gari lamiri, ai dukkanin abin da na rubuta sai ya tabbata." To fa, kun ji mutumin da aka tambaye shi, ya ce shi dai kawai rubutawa yake, Amma yanzu ya ce duk abin da ya rubuta sai ya tabbata. Can kuwa sai ga wani shi ma ya zo yana farin ciki, ya ce, "Malam Tsalha, jiya jiyan nan na zo na sai biredinka, ko da na je na buɗe na ga fatan da ka rubuta min."
Salamu alaikum iyalan Anti Anani. Shin kuna neman in kayan independent ne? Last year kun sha wahalar samun kayan independent, mun kawo muku su cikin sauƙi. Akwai, muna da shirts, muna da caps, muna da flags, Nigerian flag, muna da kuma skirts ga mata, maza kuma muna da trousers. Ga su nan available on ground, muna turawa ko ina cikin yarda Allah. Muna sai da complete set kuma muna sai da pieces. Bukatan wannan kayan za ku same su akan number wayan da yake jikin wannan post ɗin, sannan kuma za ku iya samun tuntuɓar mu ta page mu na Instagram, Mrs. Hauwa Fila Collection.
Sai na ga ka rubuta cewa ci biredin nan ka mallaki abin hawa a cikin ƙanƙanin lokaci. Ai kuwa sai ga sirikina ya aiko min da dalleliyar mota. Malam Tsalha, lallai lallai fatan da kake rubutawa a cikin biredin nan fata na gari ne kuma suna tabbata. Malam Tsalha ya ce, "Ai da mun na gaya muku duk abin da na rubuta a cikin biredin nan to fa sai ya tabbata." Hakanan wata mata ta zo ita ma tana murna, ta ce, "Malam Tsalha, jiya na sai biredin nan, ko da na je gida na buɗe na ɗauko 'yar takardar domin na karanta fatan da ka rubuta min a jiki, sai na ga an rubuta, ci biredin Malam Tsalha, ki samu alkhairi mai yawa. Ai kuwa Malam Tsalha, da na tashi da safen nan sai na ga kajina sun saki kwai ɗari ɗari kowace kaza." Malam Tsalha ya yi murmushi ya ce, "Madalla, ai daman na san hakan za ta tabbata, domin ni duk abin da na rubuta a cikin takardar nan na saka a cikin biredi, to fa sai ya tabbata." Kafin ka ce me, Malam Tsalha ya zama mai girman kai, zance ko ya bazu a ko'ina cewa duk wanda ya ci biredin Malam Tsalha, to fa idan ya karanta fata na gari da yake rubutawa a cikin wannan 'yar takardar, to fa hakan na tabbata. Sai gashi mutane suna zuwa daga ƙauyuka daban-daban domin su zo su sayi biredi a hannun Malam Tsalha. Kun gan shi nan mutane sun mamaye shi, kowa yana jiran ya sayi biredi a hannunsa, ya je gida ya je ya fito da wannan 'yar takardar ya karanta domin ya samu alkhairi. Malam Tsalha dai ya zama tamkar wani sarki a ƙauyen nasu. Duk inda ya je wucewa mutane suna ɗaga masa hannu suna masa son barka, shi ma yana amsawa yana cewa, "Fata na gari lamiri, duk wanda ya sayi biredi a hannuna to ya tabbata ya karanta fata na gari da na rubuta masa, domin kuwa lallai lallai sai hakan ya tabbata." Ana nan ana nan zance ya je kunnen sarki. Sarki ya ce, "To, waye ya ƙi alkhairi? To a je a gaya wa Malam Tsalha cewa lallai lallai ya kawo wa sarki biredi, kuma kada ya manta ya rubuta min fatan alkhairi a ciki, domin an ce kogi baya ƙin daɗi." Ɗan aiken sarki ya je ya samu Malam Tsalha a cikin kasuwa ya isar da saƙon sarki. Ya gaya wa Malam Tsalha cewa sarki ya ce shi ma a yo biredi a kawo masa, kuma kada ya manta ya rubuta wannan fatan alkhairin a ciki. To fa Malam Tsalha likafa ta ɗaga, ya dinga murna, ai kuwa kafin ka ce me, Malam Tsalha ya yi maza ya koma gida, ya je ya gaso biredi sababbi masu ƙanshi, ya yayyago ƙananan takarda. Kowace takarda sai da aka rubuta fatan alkhairi a ciki, sannan aka saka a tsakiyar biredin. Ya samu kwando ya jera biredin a ciki, sannan ya kama hanyar zuwa gidan sarki. A hanyarsa ta zuwa gidan sarki a cikin wani daji, sai ga wani tsohon mabaraci nan ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya. Ko da wannan tsohon ya hango Malam Tsalha da biredi a hannunsa, sai ya ji daɗi a ransa domin daman yunwa ta mamaye shi. Da Malam Tsalha ya ƙaraso inda yake, ya ce, "Bawan Allah, ko za ka taimaka min da biredi ko da guda ɗaya ne tak? Yunwa nake ji." Malam Tsalha ya kalle shi ya yi gatsine, ya ce, "Wannan biredin na manyan mutane ne fa. Wannan biredin da kake gani na sarkin garin nan ne. Yaushe ko zan ɗauka in baka a ciki? Ka ɗan ƙara haƙuri ka ci gaba da jira, wanda zai taimake ka yana nan a tafe. Ni kuwa ka ga tafiyata." Malam Tsalha ya tafi ya bar wannan tsohon a gurin. Malam Tsalha fa ya ƙaro girman kai. Tun daga ranar da mutane suka zo suka gaya masa cewa fatan alkhairin da ya rubuta musu a cikin biredi sun tabbata, to fa tun daga ranar ya zama mai girman kai. Biredin da yake siyarwa a ₦50 kacal, ya ninninka kuɗin ya dawo siyar da shi ₦200. Ɗan taimakon da yake yi ya ba wa almajirai biredi wani lokacin, Shi ma ya daina. To, ina gaya muku, Malam Tsalha dai ga shi dai a hanyarsa ta zuwa gidan sarki. Da ya ƙarasa kwa ƙofar gidan sarki, ga dogarai nan suna nan suna jiransa, kowanne ya ci ado, sai ka ce an zo tarban wani babban baƙo. Ko da ya ƙarasa kuwa suka yi ta zabga masa kirari, sai Malam Tsalha mai biredin alkhairi, mai fatan alkhairi, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Malam Tsalha kuwa kansa sai kumburi yake, kamar an buga masa kwalbar Coca-Cola. Ya shiga cikin fada, ya duƙa ya gaida sarki, sannan ya miƙa wa sarki kwandon biredi. Sarki ya yi dariya, ya ce an gaida Malam Tsalha mai biredin alkhairi. Sarki ya bubbuɗe biredi a hankali, kowanne yana zaro saƙon da ke ciki, idan ya karanta sai ya yi murmushi. Sarki ya ce, to Malam Tsalha, an gaishe ka, ina nan ina jiran wannan abubuwan su tabbata. Malam Tsalha ya ce, ranka ya daɗe, ai ko dai za su tabbata. Sarki ya ɗauko kwando cike da azurfa, gwalagwalai, lu'u-lu'u da sauransu aka miƙa wa Tsalha. Bayan an shirya masa liyafa ta abinci, ya ci, ya sha, ya yi hani'an. Malam Tsalha ya yi wa sarki godiya sannan ya koma gida. To fa, a wannan daren Malam Tsalha bai yi bacci ba, kawai sai ya shiga tunani. Ya ce, to ni wannan sarkin da me ya fi ni ne? Ai ni ma kuwa tunda ina rubuta wa mutane fata na gari kuma hakan na tabbata, in rubuta wa kaina mana, iye? Sarkin ma da me ya fi ni ne wai? Ka ga wani tambatsetsen gida, ka ga bayi, ka ga fadawa, ka ga dogarai, ka ga kaza, ka ga kaza. Kawai sai ya dinga ayyano dukkanin abubuwan da ya hango a gidan sarki. Sai girman kansa ya sake ƙaruwa, ya ji dama a ce shi ne sarkin garin. Ya ce, to tunda ina rubuta wa kowa, me zai hana in rubuta wa kaina? Ai an ce idan mutum zai maka kyautar riga, to ka kalli na jikinsa mana. A ce ina wa mutane fata na gari suna zamo masu arziki, sannan ni kuma in ƙare a siyar da biredi? Habawa da sake. Washe gari da safe Malam Tsalha ya kama aiki, ya ku gasa wa kansa biredi mai kyau, sannan ya ɗauko 'yar takarda ya yi rubutu a ciki. Kun san me ya rubuta? Ya rubuta cewa, ka ci biredin Malam Tsalha, ka zama halitta mafi ƙarfi a garin Saminaka, mai ƙarfin gaske, mai faɗa a ji, wanda mutane suke tsoro, suke fargaba idan suka gan shi. Ya rubuta wannan fatan sannan ya saka a cikin 'yar biredin nan, ya ɗora a kan tebur. Ya ce bari in je in dawo. Ya fita daga ɗakin. Kafin Malam Tsalha ya dawo, sai ga wani ɓera nan ya rarrafo ta taga ya shiga ɗakin Malam Tsalha. Yo, ba sai ɓera ya dirar wa biredi ba? Ɓera ya cinye biredin nan tas har da fatan da ke ciki. Kafin ka ce me, ɓera ya tashi daga ɓera dai wanda muka sani, ɓera ya zama ƙatoton ɓera. Girman ɓeran nan kuwa wane giwa, ya zama mai ƙarfin gaske. Kan ka ce me, ɓeran nan ya fasa gidan Malam Tsalha ya fito. Malam Tsalha yana ganin ɓera kuwa ƙatoto, ya riƙe bakinsa cikin mamaki. A tsorace ya ce, me? Me zan gani? Ba dai ɓeran nan ya je ya cinye min biredi na ba. Ai kuwa kamar haka, wannan ƙarfi haka? Yaran Anta Anani? Ai ina gaya muku, ɓeran nan kuwa sai ya addabi mutanen ƙauyen Saminaka, domin ƙarfi ne da shi. Kun gan shi nan ya yi kane-kane a kan gida, sai faffasa gidaje yake, mutanen gari kuwa sai guduwa suke suna fargaban haɗuwa da wannan ɓeran. Malam Tsalha ya san shi ya janyo wa mutanen garinsu wannan abu, sabida haka ya fashe da kuka, yana na shiga uku na lalace, me zan gani haka? Ai kuwa yana cikin kuka da zulumi, sai ga aljanun nan guda biyu sun bayyana a gabansa, suka ce tabbas kai ne nan ka janyo wa mutanen ƙauyenku wannan ibtila'in. Wato dai ɗan adam ba a iya mishi, kana nan kana 'yar sana'arka kana samun kuɗi. Muka ɗauko baiwa muka baka, maimakon ka yi amfani da shi ta hanyar ci gaban al'ummar ƙauyenku, ka ci gaba da taimakon mutane, shi kenan sai girman kai ya hauka, wanda Bahaushe ke cewa rawanin tsiya. Sai ka fara tunanin yadda za ka zama halitta mafi ƙarfi a cikin wannan ƙauyen naku, ka zama mai faɗa a ji, ka zama duk wanda ya ganka sai ya ji fargaba. To ai kwa gashi nan an samu ɓera wanda shi ne ya fi ƙarfi a wannan ƙauyen naku, wanda duk wanda ya gan shi yanzu gudu yake sabida fargaba. Ai kuwa ka gani kai ka janyo.
Malam Tsalha kuwa ya durƙusa ƙafa bibbi yana, "Dan Allah dan Annabi, ku taimake ni, ku tsai da wannan ɓeran kada ya halaka duka mutanen garin nan. Ku taimake ni, na tuba, na gane kuskure na." Aljanun nan suka ce, "A'a, ba dai ka gane komai ba, tukunna dai. Ba dai kai ne ba mai girman kai mai wulaƙanta mutane? Shin ka tuna wannan tsohon wanda yake zaune a bakin bishiya, wanda ya roƙe ka biredi ka hana shi? Kuma baka tsaya a iya nan ba ka gaggaya masa magana?" Wannan tsohon ashe yana bayan aljanun nan, ya matso gaba ya ce, "I, haka nan ku aka yi. Na roƙe shi na ce i taimaka min da abin da zan ci. Ga biredi a hannunsa, ina jiyo ƙanshin biredin nan, Malam Tsalha ya hana ni." Malam Tsalha ya matsa kusa da wannan tsoho ya ce, "Ka taimaka, ka yi min rai, ka yi haƙuri, ka yafe min, na gane, daga yanzu zan canza halayena." Yana nan yana ta kuka yana magiya. Aljanun nan suka ce, "To shi kenan." Damun su suka bashi wannan baiwar. Ya kasance duk abin da ya rubuta a cikin wannan 'yar takardar ya sa a biredi, to hakan yana tabbata. Tunda kuma yanzu ya yi nadama, ya gane kuskurensa, za su bar masa wannan baiwar domin ya ci gaba da rubuta wa mutane fata na gari. Ya tabbata yana rubuta alkhairi, kuma kada ya sake ya bari girman kai ya rinjaye shi. Malam Tsalha ya ce ya ji kuma ya amince, ya gode musu. Aljanun nan biyu suka dawo masa da baiwarsa, ya ci gaba da siyar da biredinsa. Bai gushe ba yana rubuta wa mutane fatan alkhairi, kuma hakan na tabbata. Ya zamo mai yawaita sadaka, yana yawan rabawa mabukata biredi. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.